Gatan Marayu TV, domin samun fahimtar addininka da ma rayuwa ta zamani ingantatta, to ka danna subscribing kamar haka. Domin samun maudu'in mai suna al-azkar, ma'ana addu'o'i a musulunci.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala. Dan uwa mai girma, ko ka iya azkar na safiya da maraice? Ka san muhimmancin azkar a gare ka? Ka san muhimmancin yin azkar na addu'o'i? Ka biyo mu a wannan tasha ta Gatan Marayu TV. Za mu dinga baka addu'o'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito a hadisai ingantattu. Wa'inda wayannan addu'o'i za su zamanto kariya gare ka, kariya ga ɗiyanka, kariya ga dukiyarka, kai kariya ga rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Ashe ku kaga tunda ibada ce, dole mu mai da hankalinmu da yin wannan matsayinmu na musulmi don neman yardar Allah. Dan uwa, idan wannan zuwan shine zuwanka na farko a cikin wannan tasha ta Gatan Marayu TV, yi ƙoƙarin kai mana liking, kai mana subscribing domin samun duk lokacin da muka jefo wani abu daga ciki da zai ƙarar da al'ummar musulmi da musulunci, kai tsaye sai ya zo a hannunka ba da ɓata lokaci ba. Ɗan uwana mai girma, azkar ɗinmu na yau shine a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Wannan addu'ar tana da mahimmanci a gare ka. Wannan addu'ar tana kariya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mummuni. Dukkan abin da ya shafi mummuni, abin da ya shafi imani ne, musulunci ne, rayuwa ta rayuwar iyali ne, wannan addu'a tana maganinta. Ɗan uwana, a wannan lokaci, a wannan zamanin da muke na fitintunu na tashin hankali, a yanzu ne ya kamata wannan addu'a ta yi tasiri gare ka, gare ni, gare ki, ƴar uwa. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Duk wanda yake karanta wannan addu'ar da safe, Allah zai ba shi kariya daga dukkan sharri. Dukkan sharri, kowane irin sharri ne. A'udhu bi kalimatillahi tammat tana kariya a kan shi. Har sai maraicen Allah ya waye. Ma'ana sai maraicen Allah ya yi, kana cikin kariyar Allah maɗaukakin sarki. Idan maraice ya yi ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, Allah zai kare ka har safiya Allah ta waye. Da haka ɗan uwana, ‘yar uwata mummuna, yi ƙoƙarin ka kasance kana yawan karanta wannan addu'ar da safe da yamma. Ƙiƙinan ɗayanki na zabura, ɗiyanka ƙiƙinan suna zabura a lokacin bacci. Yaro ya zabura yana kamar irin mai farfaɗiya ko rashin lafiya irin na jinnu da sauransu. Me ya kamata ya yi? Ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta ma yara ƙanana, kuma haka ya umarni a karanta yara ƙanana, a karanta musu a lokacin da suke bacci. A lokacin da suke bacci a yawan karanta musu a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Sai a tofa ma yaro. Duk abin da yake yi na tashin hankali, insha Allah ta'ala Allah zai kawo sauƙin wannan. Ko da ko jinnin ne ke wannan yaron. Sai dai ya ta'allaka da zuciyarka, zuciyarki. Shin zuciyar salima gare ki, saliha, tatattar zuciya wadda ikhlasin ta ga Allah, tana da imani, tataccen imani ga Allah maɗaukakin sarki, babu shirka a cikin zuciya, ba munafici, ba ƙeta, ba mugunta, ba zalunci a cikin zuciyar nan. Zarar kai addu'a sai Allah ya karɓa. Domin duk wanda yake da wannan siffar yana cikin siffofin waliyan Allah. Da haka kenan, yi ƙoƙarin ka shiga cikin su, da kai addu'a sai Allah ya karɓa. Dan uwana mummuni, kana tare da mu, ka biyo mu insha Allah ta'ala, zaka dinga samun wayannan addu'o'i ɗaya bayan ɗaya Da kuma bayani mai faɗi akan kowace addu'a. Allah ka taimake mu, ka mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi.